Kaduna Electrical a yanzu ta ingantu.
To mu je dai.
Har Sokoto da birnin Kebbi da Zamfara ta.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Haske Maganin Duhu. Shirin da kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna ke kawo muku domin ilimantar da faɗakar da abokan hulɗa akan abubuwan da ya shafi kamfanin. Kamar kullum, za mu fara shirin na yau da cikakkun labaru wanda Asma'u Gwamna za ta karanto.
Ga labarun, da farko ga kanunsu. Shugaban kamfanin Kaduna Electric ya kai ziyarar ta'aziyya wa Sultan, iyalan marigayi Magajin Garin Sokoto. Kamfanin Kaduna Electric ta horar da ma'aikatanta ta fannin tsarin tabbatar da doka na CIPTU. Ga labarun daki-daki. Manajan Daraktan kamfanin Kaduna Electric, Injiniya Garba Haruna Garkuwan Kabi, ya bayyana marigayi Magajin Garin Sokoto, Alhaji Hassan Ɗanbaba Marafa, a matsayin wanda ya cancanci matsayin jakadan masarautar Sarkin Musulmi, mai kishin ƙasa kuma mai kyakkyawan misali na mafi kyawun ɗan adam. Injiniya Garba Haruna ya bayyana haka ne a Sokoto a lokacin da ya jagoranci manyan jami'an kamfanin da 'yan uwa da abokansa a ziyarar ta'aziyya wa Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku bisa rasuwar Alhaji Hassan Ɗanbaba Marafa, Magajin Garin Sokoto kuma jikan Firimiya na farko a Arewacin Najeriya, Sir Ahmadu Bello. Injiniya Garba Haruna ya ce marigayi Magajin Garin Sokoto ya yi rayuwa mai abar koyi da kuma sadaukar da rayuwar al'ummarsa da kuma bil'adama baki ɗaya. A cewarsa, marigayi Magajin Gari yana wakiltar mafi kyawun bil'adama wanda a koda yaushe ya kasance a shirye don taimakawa da kuma yi wa jama'a hidima. Ya kuma roƙi Allah Maɗaukakin Sarki da ya ji ƙan marigayi, ya sa ya huta, ya kuma bai wa iyalan marigayi haƙurin rashin shi. A wani labarin kuma, Manajan Daraktan Kaduna Electric ya ziyarci gidan marigayi Magajin Gari, inda ya jajanta wa iyalan mamacin. Sarkin Sudan na Wurno, Alhaji Kabiru Cigari, wanda ya mayar da martani a madadin iyalan mamacin, ya gode wa shugaban kamfanin Kaduna Electric bisa ziyarar ta'aziyya da ya kawo wa iyalan mamacin, ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki da ya saka masa da alheri. Haka kuma, kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna Electric ta gudanar da wani shiri na kwana 2 ga ma'aikatan na yankin Sokoto da Zamfara kan horar da tsarin tabbatar da doka na CIPTU a ofishin ƙaramar hukumar Sokoto ta Tsakiya. Taron horaswar ya gudana ne a ƙarƙashin jagorancin Injiniya Umar Adamu Gumel, shugaban sashen shawara na CCG, Nafi'u Inuwa, shugaban sashen Enforcement, Nuruddin Bello Andrel, shugaban sashen tantancewa, Abbas Ilyasu Ladan, wanda ya wakilci OD&D, da Musa Ɗanyaro, wanda ya jagoranci ƙungiyar. Asalin horon, a cewar Injiniya Umar Adamu Gumel, shugaban sashen bayar da shawarwari ga abokan hulɗa, shi ne ƙara wa ma'aikatan ilimin gudanar da ayyuka bisa ƙa'idojin kamfanin, tare da faɗaɗa ilimin mahalartar a fannin saka mita da gano hanyar binciken mita da shaidu waɗanda za su zartar da bin diddigin gurfanar da masu laifi.
Yanzu kuma sai ku dakaci zantawa da jami'i a sashen hulɗa da jama'a na kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna, Malam Idris Muhammad, inda ya jan hankalin jama'a kan illar yin gine-gine ko kasuwanci a ƙarƙashin manyan layukan hasken wutar lantarki.
Kowane lokaci bai da wani fa'ida yin gini ko kuma yin kasuwanci a ƙarƙashin layin wutar lantarki, domin ita haɗari idan za ta faru ba gaya ma mutum za ta yi ba, ko idan haɗari zai faru ba gaya mutum zai yi ba. To kaga lokacin da zai faru kuma a ce mutum ya gina gida ne ko kuma wani wurin kasuwanci a ƙarƙashin waɗannan layuka, to komai na iya faruwa. Allah ya Tsare. Amma muna kira ga mutane don Allah su guji yin gine-gine ko kuma zama, wasu ma yin kasuwanci a ƙarƙashin layukan wutar lantarki, musamman manya-manyan layukan nan da ke da wayoyi guda uku a can sama. Duk inda aka ga wayannan layuka, layuka ne masu ɗauke da haɗari sosai, kuma wutan da suke ɗauke da shi yana da ƙarfi ƙwarai, don mafi ƙaranci cikinsu shine mai ɗauke da voltage 11,000, akwai mai ɗauke da voltage 33,000, har kuma abin da ya fi haka nan. Saboda haka mutane su kiyaye don Allah, domin irin gine-gine ƙarƙashin wayannan layuka, baccin ma matsala ta haɗari, suna da kuma wani illa wanda yake shi ba lokaci ɗaya ne yake faruwa ba, amma kuma idan ya faru ɗin sai ga an riga abu ya riga ya lalace, domin suna da illa ga wasu sassa na jikin ɗan adam, suna cutar da sassa na jikin ɗan adam. To wannan kuma cutar wadda suke a hankali ne, a hankali ne, har sai sun yi ma gaɓoɓin bil'adama masu amfani illa ta yadda babu wani gyara. Sai dai kaga kullum ana ta fama, yau da lafiya gobe babu lafiya, yau da lafiya gobe babu lafiya. To duk suna daga cikin haɗurran yin gine-gine ko zama ƙarƙashin wayannan manya-manyan layukan wutar lantarki. Abin da muke so mu yi kira ga mutane shine a duk lokacin da aka ga waya na wutar lantarki a ƙasa, to a yi hanzari a sanar da jami'an Kaduna Electric. Su jami'an nan su ne za su zo su tabbatar da cewar wayan nan bai da wani haɗarin da zai cutar da mutane. Domin mutum in wayan nan ya faɗi ƙasa ba za ka iya sani yana da wuta ko bai da wuta ba. Kuma idan aka ga waya a ƙasa, ba wai kaucewa za a yi, a kauce mishi ɗin, amma kuma kada a tsaya a nan kawai, a yi ƙoƙari a sanar da mu, domin akwai waɗanda su ba su da hankalin kaucewa ɗin. Muna da yara, akwai kuma 'yan uwanmu wanda yake suke da fama da ƙila matsala na taɓin hankali, akwai kuma dabbobi, su in suka ganta ba su san tana da haɗari su kauce ba. Saboda haka idan manya sun ganta a ƙasa sun kauce mata ɗin, to sai a yi ƙoƙari kuma cikin hanzari a sanar da jami'an Kaduna Electric.
Da wannan zanta muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako. Sai ku biyo mu a mako na gaba domin jin wani ƙayataccen shirin.
Kaduna Electrical a yanzu ta ingantu.
To mu je dai.
Har Sokoto da birnin Kebbi da Zamfara.